Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Wai yanzu kai Bello, auren soyayya kuka yi ko na ƙiyayya? Wani irin zama kuke haka ne?
Auren soyayya muka yi.
Yanzu kai ce haka aka aure sai ka ce auren ki ala gafata.
Na'am.
Wannan ka rabu da su.
Gaskiya ne.
Wannan shine ɗakin da Eh, za a baka ba.
To nan ne? To alhamdulillah.
Kuma malam zaka more wa ɗaki.
Wannan gaskiya ne, naga alama.
Ɗaki dai mai bungalo da kusurwa ko ta ina.
To alhamdulillah.
Yawwa. Yanzu abin da za a yi.
To malam.
Zan je in ɗauko muku mukullin ɗakin. Nan shagon mutsallabi.
To shikenan, sai ka dawo.
Kai! Kai! Ilaha. Waye ubanka a garin?
To dole.
Kai! Ala gafata malam.
Na'am.
Ko ka damun kafan nan.
Subhanallah.
Wannan rigimar na saye ta. Wannan faɗan. La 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 la.
Gidan duniya.
Thank you so much, Isa, na gode sosai.
Aha, ba karka damu. Mace ce, ka daina biye mata dan Allah.
To ai Farida ce ba ta da hankali. Duk yadda zan yi in ga mun zauna lafiya da Farida, sai ta san yadda ta yi ta kai ni bango.
To kai mata abin da take so mana.
Kai, kana nufin sake ta?
A'a, ba haka nake nufi ba. Gani ne kamar gidan nan ne bai mata ba. Ka canza mata wani waje.
To ai that is my plan. Na riga na yi mata bayani cewa duk yadda zan yi in samu kuɗi zan yi domin in ga na cire ta daga cikin wannan gidan, amma ta ki kwantar da hankalinta.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Kai. A'a. Kai, wannan kafa. Bello. Na ga alama fa mai ɗakin ka tafi ƙarfinka. Idan ba za ka iya sarrafa mai ɗakin ka ba, to ina so ka gane ni kuma zan gaya wa Alhaji a tattara a tarkata ma kwashe ma kayanka a kore ka daga gidan nan. Kawai a samu wani a saka.
A'a Jeji, na ji ƙorafinka kuma na yi maka alƙawarin wannan abin ba zai sake faruwa a gidan nan ba.
Ka tabbata ko?
Wallahi na yi maka alƙawari.
Ka tabbata ko?
Ba zai sake faruwa ba.
To ni da za ka yi min haka na fi ka kowa jin daɗi. In dai za a yi haka ma ni zan ji daɗi a raina.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
In dai ka tabbata ɗin ni zan fi kowa jin daɗi.
Gidan duniya.
Kai!
Gidan dace.
Shikenan.
In an maka laifi ya zama kama.
Allah ya jarrabe ka. Tunda kai munafiki ne kai.
In zance da rubutu baiwa ce.
Kaga, ka ɗauki shawarar da nake baka. Ka nemi kuɗi, ko da two bedroom flat ne, ka kama, ka tattara da kai da matanka ka tashi ku koma, hankalinka sai ya fi kwanciya.
Idan Allah ya yarda zan yi amfani da wannan shawarar, haka ma za a yi.
Me ake da wannan masifa? Amma ya maganan aiki? Baka aikin gwamnati ne ko kuma private haka?
Eh to gaskiya ni ɗan kasuwa ne, kuma ɗan kasuwa mai zaman kanshi. Ina harkan trading ne, ma'ana crypto. Da shi nake ci, da shi nake sha.
Ayya, that remind me, muna da alƙawarin laptop da kai ko?
Ya.
Bara na shiga cikin ɗauko maka.
To.
Shi Ina ga duk wasu abubuwa na masu muhimmanci na gama kwashewa a ciki. Yanzu za ka yi amfani da shi, ta zama naka halak malak.
Kana nufin ka bani wannan?
Insha Allah.
Kai.
Allah kuma ya bada sa'a.
Thank you so much, Isa.
You are welcome.
Na gode, na gode, na gode.
Ai ta haƙuri da Allah. I think ni na ga zan koma daga ciki.
To.
Za ka iya ka abu
To shikenan. Na gode fa. Insha Allah.
Kwana lafiya.
Yawa.
Wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa. Haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya, gidan duniya.
Ƙawata kenan. Wai ke me ke damun ki ne? Arziki na neman ki, ke kuma kina gudu?
Ban gane ba. Wai an yi yamma da kare. Sorry baby, me kike nufi?
Tun ran da na fara ganin ki, nake ta neman inda zan same ki. Ke kuma sai guje min kike ta yi. Kwanakin baya haka, na tambaye ki ce min kina tare da su mama. Na san kuma kin gaya min haka ne kawai don kar na neme ki.
Ke dai kawai zato kike yi, kuma dai kin san an faɗa cewa zato zunubi ne ko da kuwa ya kasance gaskiya.
Alkur'ani ko hadisi?
Aw. Ke ga baki ɗaya a duk gantalin naki baki da wannan labarin? To hadisi ne kuma ingantacce.
Ni dai ba wannan ba. Mu je ki nuna min gidan.
Wani gida? Kin gan shi can? Kin gan shi can yana jira na? To can na yi.
Wai ke har yanzu baki ba irin tsamararrun ƙananan samarin nan ba? Ki zo na haɗa ki da masu nera. Wanda suke jan duniya ba wanda duniya ke jan su ba.
Ikon Allah. To ai ni na daina irin wannan ƙazamar rayuwar.
To.
Sai dai mu haɗu a part 2. Kin ga tafiya ta.
Cip. Su Saraya wai an tuba.
Kai, namijin duniya ka sha kenan.
Kwarai kuwa, ga zahiri ka gani, da ƙyar na sha ya fi a ce da ƙyar aka kama ni.
To amma ai bai kamata ka dawo yanzu ba, domin za su iya bibiyar ka.
Babu wanda ke bibiya na, saboda babu wanda zai dawo nan wurin.
Wani ya yi kamu, wani ya casa.
Me isa kake tunanin haka?
Ba tunani nake yi ba, babu kuma mutumin da ya fi ƙarfin a zarge shi.
Wani ya samo, wani ya sace.
Kana zargi na kenan.
Jeje, ina so ka sani babu wani mahalukin da ya fi ƙarfin zargi.
To yanzu idan zan ba da kai, ta ya zan yi maka alal in ce ka tsere ka gudu?
Abin da ya zo min a kai alamar lissafin tambayan ka ina ne gidan Dija.
Ai baka sani ba, ni ma mamakin da nai. Daga tambaya ta fa ina ne gidan Dija, kawai sai in neme su na rasa.
San ba haka ba ne Jeje, saboda ni ma a bayan gari muka haɗu da shi.
To ai ba za ka gane ba. Tsaban lissafi ne da kuma tsananin bincike.
Na gode da wannan shawarar naka, amma kai ma kai ta kanka. Kuma ina so ka sani, ka yi taka tsantsan da ni, saboda daga yanzu ka faɗo a tarko na. Ka yi hankali, fice min a ƙofar ɗaki.
Wani ya samo,
Bar min ƙofar ɗaki.
In zance da rubutu baiwa ce, samun darawa ai dama ce, wani kuka ne ke sawa ya mance.
Aikin banza, aikin wofi. Kankanin aiki an saka ka sake mess up. Sama da shekara 15 kana min aiki, baka taɓa failing ba, sai wannan da ya fi muhimmanci a gare ni shine za ka yi failing. To idan wannan aikin ya yi fail, rayuwata ta ƙare, na shiga cikin fitina.
A hono, abin da nake so ka gane abu guda ɗaya ne. Ni ɗin nan da kake gani na, ni babban mai laifi. Akwai abin da nake hangowa idan na matsa, ina matsa in na takura. Shi isa idan na ga kemawa sai ka ga na ɗan lafi. Saboda idan na takura, idan asirin ka ya riga ya tonu, ni kaina na riga na tafi. Ba ma kai ba. Shi isa nake tarfa aikin, ba na so asirin ka ya tonu.
To ya zama dole, ya zama dole ka san yadda ka yi da idan asirinmu ya tonu, na riga na ƙare.
Shikenan Hono, zan yi iyakacin ƙoƙari na, zan sanya zan yi. In kere na yawo, zabo na yawo. A hankali ka banni a inda nake kaman da. A hankali zan san yanda zan yi, zan kamo yaron nan a hannuna insha Allah.
Za ka iya tafiya.
Ba ɗan wani abu ne Hono.
Na ce za ka iya tafiya.
Shikenan.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa, haka shi ne.
Malam, albishirinka.
Goro.
Matar mutumin nan Bello ta yi yaji.
Ta yi yaji? Da kyau. Gobe aikinmu zai fara a kansa, insha Allah.
Salamu alaikum. Farida, ki zo ki buɗe guri, yau muna cikin alheri dumu-dumu, fai ta fashe. Farida?
Waye?
Ni ne mijin Farida.
Oh, na ga ta fita da akwati.
Ta fita da akwati?
Wallahi yanzun nan bata daɗe da fita ba.
A nan ɗakin ta fita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga akwai darasi cikin ka dace, kaga ƙalubale ciki ya kwance.
Haba, sai da fai ta fashe za ta kama hanya ta fita. Sai da fai ta fashe. Salamu alaikum baba. Eh, an wuni lafiya? Eh, mijin Farida ne. Daman na dawo gida ne yanzu, sai na duba na ga ta kulle ƙofa ta fita, kuma ban san inda ta yi ba. To da yake kafin mu fita mun dan samu hatsaniya da ita, shine na zo na tarar da haka, shine ce bari in kira ko ta zo gida. To shikenan, na gode baba. Na gode.
Malam ya ce ka zo.
Eh?
Malam ya ce ka zo.
Wani malam?
Mai gidana ne.
Lafiya ko?
Lafiya ƙalau, da alheri yake neman ka.
To mu je.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Ƙwarya tafi ƙwarya, gidan dace.
Kada ka tsorata Isa, kuma kada ka kuskura ka bar nan. Kwanton ɓauna za ka yi har ƙura ta lafa. Ba Muktar ba ne problem ɗina, waɗannan 'yan sandan. Yanzu me abin yi? Yanzu me abin yi? Na tabbata inda na shiga hannu ina iya ɗiban sama da shekara 20 a gidan gyaran hali. Kaga kuwa ai rayuwata ta ƙare.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Me yasa tun farko wannan tunanin bai shigo min ba? Haba. Ya Allah.
Malam Bello.
Akaramakallah.
Ka san abin da yasa na kirawo ka? Na kirawo ka ne mu tattauna.
Malam, mu tattauna akan me?
Mu tattauna akan matarka. Sunanta Farida ko?
Akaramakallahu, ka gano wani abu ne? Naga kana ta kallo na.
Gaskiya Malam Bello akwai matsala. Wato akwai abin da ya ratsa tsakaninka da matarka. Kuma a yanzu a halin da ake ciki matarka ta tsane ka.
Subhanallah.
Kaga malam, ba wannan ba. Dan Allah ina da buƙatan a buga min ƙasar nan a duba min a ina take a halin yanzu.
To.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Ah, kaga anan nasarar dakila tana gaya mana cewa matarka tana gida.
Gida?
Tana gida hakika.
Amma a karama kallawo na kira mahaifinta ɗazun ya tabbatar min da bata je gida ba.
Eh to a gaskiya yanzu idan ka je za ka ganta.
Malam to bari in sauri in je in duba.
Maza ka je za ka ce kuma an yi haka insha Allah.
Gida in ka duba kai ka ce, kaga akwai darasi ciki in ka dace, kaga ƙalubale ciki ya kwance, da akwai sirri a ciki in ka nace, ni na bincika ciki na samu gidan duniya.
Gidan duniya.
Ya. Gidan Gidan duniya.
Saudi? Gidan duniya.
Kaga wannan ba Allah kamar malam Mamman.
Malam Mamman?
Ko ne kamace?
Ka sani ne?
Sani kai na zahiri.
To a ina ka sani dan Allah?
Garin Mangoro ko ba kai bane?
Garin Mangoro?
Warai kuwa.
To a me ka sani dan Allah?
Abokina, aikin malamin mai yana ci fa. Wata mata ta shigo tana kuka ta fita tana dariya.
Abokina kenan. Ba komai bane dan ka gani a zahiri zaka ɗauka haka yake a baɗi. Shin da ta shiga da kukan ta fito da dariya ka san me ya faru a ciki? Da Allah wannan abin duk ƙaryar banza ce. Dan ni duk ban yadda da su ba kwata-kwata, ban yadda da wannan lamarin ba. Ba abin da ya shafe ni da lamarin su da ka ganni nan. Kawai ni rayuwa ta nake.
Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahum kun fayakun.
Ah, kai. Kuɗi ne fa.
Ina sauraron ku sai kun zo.
Allah taimaki aikin malam. Allah taimaki aikin malam. Allah taimaki aikin malam. Wallahi kuɗi kuma na gasken ne. Mai kyan ne?
Wai ya na ga kamar malam kuɗi yake raba mu.
A ina ba kuɗi yake rabawa ba, yanzu ya bugo shi a ƙirjin wannan.
Haba dai.
Ina gaya ma yanzu nan.
Gaskiya malamin nan yana da abin fa al'ajabi fa.
To ba kai ne kake karyatawa tuntuni ba.
Gaskiya ya kamata mu yi hankali da malamin nan, mu bi shi sau da kafa.
A ni wallahi da na karyata aikin shi, amma dai yanzu na gasgata.
Ya kamata mu bi shi sau da kafa saboda malamin nan idan muka bi shi sau da kafa ina ganin wani alkhairi da za mu samu da shi.
A tabbas.
Dan ina tunanin har aure sai mun yi gaba ɗayan mu da ka gan mu a nan.
Tabbas ga abur yayi la'aini.
A san yadda yanayin rayuwa yake yanzu. Dole a bi shi.
A dole za mu je.
Wai.
Kuma na gari ne, mai kyau ne.
Ba kai ne kake karyatawa ba?
Wallahi sabon ne. Kai. Gaskiya malam ya wuce wasa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam ina cikin damuwa.
To, wani irin damuwa kuma?
Mijina ya daina kula ni.
Subhanallah.
Ko magana ne ya tsane ni.
To yanzu ya kike so a yi?
Zuwa ne ka taimaka min dan Allah.
To insha Allah zan taimake ki, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. To a zan yi miki aiki. Kuma insha Allah Allah zai biya mana bukatunmu. Sai dai dole akwai buƙata wadda ya kamata ki. Za ki samo min farin turo namijin agwagwa.
Ina zan samu?
To idan ba za ki iya samun wai ai zan iya samuwa insha Allah. Za ki ba da kuɗin ne ko?
Zan baka kuɗin sai a samu. Nawa?
Za a samu 10,000 insha Allah. Bayan kin ba da kuɗin agwagwa, akwai abin da nake so ki yi min ta ɓangaren ki. Yanzu kawo kuɗin insha Allah. Nan 10,000 ne ko? Kin tabbata da sun cika ko?
Sun cika.
To insha Allah yanzu abu na biyu wanda zaki yi min shine idan kika koma gida, duk lokacin da kika fahimci mijinki na bacci, ko da daddare ko da rana, za ki samu filo ki danne min fuskar shi na minti 2. A yana kin tsorata, ki kwantar da hankalinki. Ba a gaya miki ko ni waye ba kafin ki zo wurina?
Malam, ina fa son shi, in kashe shi?
Ba zai mutu ba, minti 2 kawai zaki danne min fuskar shi, ni kuma akwai aiki da zan ɗauka a nan. Insha Allahu idan kika yi min haka, to aiki na kuma zai tabbata kamar yankan wuƙa. Insha Allah Allah zai biya mana buƙatunmu.
Kana ganin ba matsala?
A'a, baki da matsala. Kwanta da hankali.
Malam, ina son mijina. Dan daɗin da nake ci ba na son a raba ni da shi.
Kada ki damu, kada ki damu. Ai duk abin da zan yi sai da ni bincike, kuma Allah ya nuna min abin da ya kamata mu yi domin ki samu biyan buƙata. Saboda haka abin da nake so ki tabbatar da ke min wannan abin, ni kuma akwai aiki da zan ɗauka a nan. Insha Allah da na aiwatar da shi sai da kika yi da mijinki, ki sha kuruminki.
Ƙwarya tafi ƙwarya an dace.
Kana ganin ba matsala?
Kada ki damu, ai na tabbatar miki da haka. Baki san ko ni waye ba, ba ya kin fara zuwa guri na ba. Za ki ga aiki kamar yankan wuƙa. Amma ki tabbatar da cewa abin da na saki kin yi. Dan idan biki ba gaskiya kin ga aikin da zan aiwata a nan kuma ba za mu sami biyan buƙata ba.
Kana ganin in na danna kan shi ba matsala?
Ba ki da matsala, ai ni na gaya miki minti 2 zaki danne insha Allah.
Malam, dan Allah ka taimaka, na baka kuɗin nan, ka taimaka ka yi min aikin nan, ina son mijina.
Habawa, faɗa ma ɓata.
Dan daɗin nan da nake ci, dan Allah dan Annabi, ban son komawa gidanmu, shiga tsakanin mu aka yi da shi.
Kada ki damu. Kada ki damu. Kada ki damu, insha Allah ni kuma zan iya bakin ƙoƙarina.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gindin inganci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Rufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kamfanin First Rufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
Ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin First Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin First Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na izuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin First Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. First Rufi, alfaharin Alhaji da kuma hajiya.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Shi kenan. To, sai an jima.
To shikenan, insha Allah.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
A'a, amarya.
Kina nan zaune?
Wallahi.
Lafiya?
Ke dai bari.
Kwana biyu ne ina ganin ki sai a hankali. Me ke faruwa ne wai?
Ai dole ki gani cikin damuwa. Aure fa wai zai ƙara.
Aure kuma?
Wallahi ina gaya miki, kuma gashi auren kwata-kwata shekara nawa ne. Amma wai zai ƙaro aure.
Halin mazan fa kenan. Namiji, namiji, Ai namiji duk wanda ya ɗauke shi uba zai kwana maraya. To kin kai ƙaran shi?
Na kai ƙara gida. Iyayena sun koro ni, sun ce wai ai mijin mace huɗu ne. Ya kike so in yi?
Ai ko akwai inda zaki.
Ya zan yi?
Kina zaune za a kawo miki wadda za ta kore ki daga cikin gidan nan.
Ta kore ni?
Tun yaushe za ta kore ki?
To auren kwata-kwata kwana nawa ne da za ta kore ni?
Ko ma kwana nawa ne? Baki gani da ni da baban Annur ba? Ai ni na riga na kama bakin zaren in gaya miki. Kin san Malam Mamman?
Malam Mamman ina jin labarin shi, amma ina jin tsoro, an ce dan iska ne.
To zauna tsoro, dan iska, ina ruwanki da iskancin shi? Ke dai ba abin da kike so zai miki ba?
Gidan duniya.
To, ni dai wallahi ina jin tsoro.
To ki zauna, ki zauna, tsoro zai kashe ki. Ni dai kin ga inda ni, na riga na gama baki na.
An fa ce fa sai fa ya shiga da mace ɗaki yake ake samun abin da ake so.
Zauna, bai shiga ɗaki da mace ba, kina kallo a shiga ɗaki da amarya a baki.
Oh Allah. Ai ko dai ina ga dai wajen Malam Mamman ɗin nan za mu je.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan
Wa alaikum salam.
Gidan duniya.
Wa alaikum salam, waye ku shigo?
Ya malam.
A'a.
Ya malam.
Maraba, maraba da zuwanku. Maraba da zuwanku.
Malam, ana nan.
Gafarta malam.
Ina nan insha Allah.
Sannu malam.
Ko da yake ban yi mamakin ganin ku ba, na san za ku zo.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To hanzari ba gudu ba. Ko da yake na san abin da ke tafe da ku, me yake tafe da ku?
Malam, kuɗi muke so mu yi afujajen. Kuɗi kawai malam.
Kuɗi kuma?
Kuɗi kawai malam.
Masu gida na.
Allahu akbar. To wannan yafi komai sauƙi. Insha Allahu ku sha kurmin ku. Wannan an gama.
Allah malam.
A'a. To ya bari a tabbatar muku da haka.
Gaskiya ne.
Akwai mai ₦1,000?
A ƙwarai da gaske za a samu, akwai malam.
To alhamdulillah.
Yawwa.
To kaga ka sa abin da za a yi? A saka ₦1,000 na ƙarƙashin wannan da duma.
A nan?
Eh, insha Allah.
To malam.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Kuɗi kuke so yara ko?
Kuɗi kawai malam.
To an gama yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Inma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahum kun fayakun. Inma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahum kun fayakun. Inma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahum kun fayakun.
Kuɗi ba? Kuɗi wallahi. Da alama nesa ta zo kusa.
Ah,
Kaga abin da muka daɗe muna jira?
Wannan so min taɓi ne.
Allah malam.
A'a. Ai yanzu sha yanzu magani yanzu.
Kai.
Nawa ka sa a nan?
1,000 na sa malam.
Nawa me kake gani a nan?
Ai ni ban ma gane yawansu ba malam.
To yanzu a taƙaice ku kwashe wannan kuɗin.
Allah malam.
A'a.
Kaga abin da muka daɗe muna jira. Kai kai kai.
To ai a wannan kaɗan ne daga cikin aiki na.
Allah malam.
Haka haba. To yanzu a me kuke so a taƙaice?
Ai malam, kawai kuɗi muke so mu kawai a ba mu hanyar yadda za a yi mu samu waɗanda suka fi waɗannan yawa ma.
Za ku samu, sai dai akwai ƙa'idoji. Ƙa'idar shine duk lokacin da kuka ba da ₦100,000 za a buga muku miliyan 1.
Kai, ta yana?
A mu ha ai mun kuɗanci. Ai kawai mun kuɗanci.
To Allah gafarta malam.
Na'am.
In muka ba da miliyan 1 fa?
A miliyan 1 ya zama naira miliyan 100 kenan za a yi muku yara.
Kai, mun shigo gari ba, baba.
To yanzu dai an gama, a shirye kuke koyaya?
Ai mu a shirye muke.
Bari dai mu je mu dawo
Ga sha yanzu magani yanzu. Ai malam, yanzu za mu je mu dawo. Ai yanzu za mu je mu dawo malam.
To babu damuwa, sai na gan ku ina sauraron.
Allah taimaki aikin malam.
Taimaki aikin.
Allah taimaki aikin malam.
Babu damuwa. Insha Allah.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Malamin man ka shahara. Malamin man ka girma. Ai garin Mangwaro ba wanda bai san ka ba kuma ba wanda bai da labarin ka.
To, kaga ni bari in je in dahara.
To, dahara kuma. Wanda ya fito a masallaci zai je dahara. Allah da ya kyauta.
Na faɗa maka duk abin da zan kashe ni bai dame ni ba. Kawai sakar marmara? Yes. Kwarai ana kiransa Inspector MX. Yawwa, to sai na ji ka. Na gode. Hello? Kana ji na? Yanzu nan na gama waya da Sule. Na ce mashi zai samu commissioner of police. Eh, ka je ka karɓi kuɗin filin nan. Ka faɗa masu cewa na sai da shi. Haba mana. Ya kuma kake gaya min 13.5 bayan ka gaya min 15M? It's okay. Tura musu account ɗin ka sa maka kuɗin. Ka bar kuɗin a wajenka, idan aikin su ya zo zan neme ka ka turo mu. Ya kamata na fara da kuɗin nan ta yadda ya kamata. Kamata ya yanzu in nemi wanda zai zame mini karan farauta. Ko dai in nemi Bello ne? Yes. Bello zai yi. Zai yi, zai yi, zai yi, zai yi, zai yi, zai yi.
Rahina! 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 Duk buguwar ce ta sa ki haka kika kasa tashi? Rahina! Rahina, buɗe idonki mana. Buɗe idonki, buɗe. Hai, wallahi tun da kika fara zuwa gidan wasan nan, gaba ɗaya bacci ya ɗauke maki. In kika dawo kuma kika fara bacci sai ki kai azahar la'asar baki tashi ba. Wani irin bacci ne? Hai. Allah shirya min ke Rahina.
Hajiya Momi, yau kuma da rubuce-rubuce aka tashi kenan.
Rahila.
Na'am.
Zo mana mu yi wata magana da ke. Rahina.
Na'am.
Me yasa kike son ki ɓata rayuwarki?
Ɓata rayuwata kuma Momi?
Kin ga daga jiya zuwa wayewan gari yau gaba ɗaya abu kike man kas, ba gane kanki kike ba.
Ba ke fa kika ce.
Kin ga kakki Musa min, sai da fa na ɗauke ƙafata tukunna fa sannan ke kika ɗora. Tambayan ki nake, kin mun shiru.
Insha Allah zan gyara.
Kin ga ni ban ce ki mun wani alkawari ba, amma ina son ki tuna alkawarin da kika yi wa mahaifiyarki kafin ki zo wajen nan.
Wata ta yi damu, wata ta ƙosa, haka shi ne zaman duniya.
Yanzu Rahina, idan kin tafi ina za ki je?
Mama, ni ma ban san inda zan je ba, amma dai kawai in fara tafiya tukunna.
To duk inda za ki tafi Rahina ba damuwa ta ba ne ba. Damuwa na ta dai ki rage wannan mugun shaye-shayen naki. Ko ki zama kamula ki nutsu ko Allah Ubangiji ya baki miji na gari.
Mama, ki yafe min, ki gafarta min. Insha Allah kuma zan kiyaye, zan yi duk yanda kika ce.
To, ni dai abin da nake so da ke Rahina, Allah Ubangiji ya ki raba ki da sharrin mazan zamanin nan.
Kuma ki riƙe sallah akan lokaci duk inda kika je.
Insha Allah, yanzu dai ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda duk inda na je ma ina sauka na samu natsuwa zan kira ki a waya.
Allah ya sa haka.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Lafiya na ji ki kin yi shiru?
Lafiya lau Momi. Kawai bacci ne a idona, zan ɗan shiga in je in kwanta.
Malam, da ganin ta fa akwai damuwa.
To, sunanta Rahina ko?
Na yi haka na ji waccan matan tana kiranta Rahina.
To babu damuwa. Bari in ɗan duba in ga menene. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaskiya tana da damuwa, amma mu zuba mata ido.
Malam, ko na yi mata ingiza mai kan turuwa ne?
Ki ƙyale ta, lokaci zai kawo ta. Mu sa mata ido, mu ba ta lokaci.
To shikenan. Bismillah Allah.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Kuskure kan an riga an yi. Matsalar da aka samu, ƙarya da kai wajen neman auren yarinyar nan. Ku samarin yanzu idan baka da gashin wance sai ka ce kana so ka yi kitson wance, kuma haka ba daidai ba ne.
Gidan duniya, gidan duniya.
Saboda haka ka tashi ka je, an jima matanka tana nan zuwa.
Wa, ina za ta? Yarinya ta kana nufin za ta koma ta ci gaba da zama da wannan makaryacin? To wallahi ba zai yi ba, yarinya na ba inda za ta je wallahi. Ba za ta je ta ci gaba da zama da rayuwa da wannan makaryacin ba, wallahi ba zai yi ba.
To ai ni ma din makaryaci ne. Tun da gashi na magana kin ƙaryata ni.
Na yi kuskure baba, a yi haƙuri, insha Allah ba zai sake faruwa ba.
Haka ake so. Idan mutum ya kuskure ya amsa kuskurensa sai a duba masa. Tashi ka je. Allah ya ma albarka. Kin san Allah, ko kukan jini zaki wallahi sai kin koma.
Ni wallahi a bani in yi kwana 2 in ɗan huce.
Ko kwana ɗaya ba za ki ba a gidan nan. Ai ke kika kawo shi kika ce kina son sa, babu wanda ya miki tilas.
Haba mai gida, tsakani da Allah in kai abun bai dame ka ba, wallahi ni gaskiya abun ma musamman ma ni ya dame ni mai gida. Ka duba rayuwar nan, me zan ce ma ƙawaye na? Mun riga mun gama cin buri, ƴata ta aure mai kuɗi, za mu ci mu sha, kajin nan ana kawo mana da su raguna, sannan yanzu a ce cewa babu, sannan kuma duka nan haba dan Allah. In kai bai dame ka ba, wallahi ni ya dame mu, wallahi ba za mu iya shiga cikin mutane ba saboda za a dinga nuna mu, dan Allah dan a nan mai gida.
Abin kunyan nan ku ta shafa, ba ta shafe ni ba. Aure ɗaya na sani kuma shi ne wa 'yata. Saboda haka ba na so na dawo gidan nan na isce ta.
Wallahi mu muka shiga, musamman ni in na shiga cikin mutane, wallahi ƙawaye na dariya za a dinga mana. Muna murna yarinya ta shiga gidan mai kuɗi, ɗan kajin nan da abubuwa da ake kawo mana, 'yan zannuwan nan masu tsada, na ina shiga ina fita, sannan ashe babu ga baki ɗaya, wallahi za a dinga nuna.
Wannan kuma ku kuka jiyo ta, ba ta shafe ni ba. Saboda haka ba na so da in dawo gidan nan na iske ta. Zan ba ta kuɗin keke napep. Kan na dawo gidan nan, kan na dawo gidan nan na same ta. Saboda haka gashi nan.
Da an bata ta yi kwana biyun manan ta yi kwana biyu Ta ɗan huta sannan sai ta wuce.
Kun ga dai tafiya ta.
Amma wani irin hukuba ne, yarinya an mata ƙarya, an sissirya mana ƙarya ga baki ɗaya, ta tafi rayuwa sannan duka na ƙarya. Haba dan Allah. Ki haƙuri, ki haƙuri.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi Wata ta ƙosa, haka shi ne zaman duniya, haka kenan zaman duniya. Gidan duniya, gidan duniya.
Isa, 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 ka cuce ni. Isa, kana so in rasa ki aina, kana so in rasa aikina, Isa. A'a Isa, Allah ya isa tsakanina da kai. Isa, Isa, zan bar ku, ku da su wazi baba. Allah, Allah ya isa, Isa. Isa, Isa, Isa. Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Ƙwarya tafi ƙwarya, an dace. In an maka laifi ya zama kamance, wani ya samo, wani ya sace.
Hello, sir. It's getting dark fa, mai gida. Wallahi. Dare ya fara gaskiya, in ba ku zo da wuri ba abin ba zai kasance yadda muke so ba, ranka ya daɗe. Okay, sir.
Sajan Ayuba.
Yes, sir.
Ka je ka ce wa Corporal Abdul.
Okay.
Ya fito da mota. Kana ji?
Okay.
Za mu je operation. Ina ga Yakson ya zo hannu.
Very, very, very good, sir.
Je ka da sauri.
Okay, sir.
Oh.
Nan fa gun ya shi. Ha. Ha. Sa, sa.
Wai!
Nan na ga nan gun ya faɗi, nan daidai nan ya faɗi. Daidai nan shi ɗin a nan ya faɗi ya mutu.
Ah, now, ka kirawo mu ne ka nuna mana takalmi Yakson, ko ka kirawo mu ne ka nuna mana evidence na gawan Yakson?
Sa, gawan take nan gawan.
To ko ya sake shawara ne ya tashi ya fasa mutuwa?
No, ya riga ya mutu, sir.
What are you telling me? Ha? To ina gawa?
Eh, Gawa, Where is gawa?
Gawa na kira ka akai, ba wai mutum. Yes, sir. Sir, ga takalminsa nan, lokacin nake gama waya da ku na juyo kawai ban ga gawan ba. Amma ga takalminsa nan kuma ga hulansa, sir.
Hey, you are officer.
Sorry, sir.
You are a police officer.
Yes, sir.
Eh?
Yes, sir.
Police no be joke.
Very surprising.
Eh? Wannan takalmi ruwa ya janyo, ruwa ya janyo kaya da shara da meye, kaga takalmi ka nuna mana.
No, sir, no, sir. Eh? Wanga takalmi I sure. Shi da takalmi ga kanshi. Na gan shi da kanshi da hulan gama.
Wannan?
Surely.
Are you sure?
I sure, sir.
Okay.
I sure, sir.
Okay. Okay. To where is it? Ina, where is the body?
Sir, gawan yana nan, sir, nan na bar gawan, sir.
Ina?
Ga hula ga kuma takalmi, sir.
Hey, ah, this thing dey confuse me oh. Ah ah, this hula, this takalmi, and there is no body. No gawa. No gawa. So abin da nake so now, ko ba haka ba ne, in kun yi min ƙarya. Eh?
In ya maka ƙarya ranka dai.
Eh, ah, kai ka ce a ina shi ne ai. If you go there, zan sa ku a guard room. I will deal with you. Zan sa ku a guard room.
No problem, sir.
Are you sure?
Yes, sir.
No problem, sir.
Yes, sir.
And oya, mu je. Take it. Kai! Ah! Kai, a wani academy kai karatu ne?
Bayan fage, sir.
Bayan fage ba?
Yes.
Oh, yes. Bayan fage. All these kuku kuku wey dey for What be this?
I no be kuku, sir.
Who told you ana ɗaukan exhibit babu socks a hannunka?
I'm sorry, sir. Ranka dai kaddara ne.
Are you dumb?
No, sir.
Are you garbage?
No, sir.
You are not correct police officer.
No, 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 sir. I'm sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir.
You look like a pedo dido.
Eh, nobody about mistake, sir.
Are you insulting me?
No, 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 sir, no, sir.
Hey!
Sorry, sir. I'm sorry, sir.
Sorry, sir.
I'm sorry, sir.
This is stupid.
Yes, sir. Yes, sir.
To yanzu ya tabbata dai cewa Isan da muke zargi Isa Suleiman ɗin ne.
Eh, ranka ya daɗe, shi ne. Ba tantama, no doubt. With your permission, sir. Za mu iya komawa cikin gari saboda mu bide shi.
Wannan wani irin method ne? Mu koma cikin gari, zai gudu ne? Zai bar garin ne?
Huh? Sorry, sir.
Ka fahimce ni?
Yes, sir.
A'a, muna so ne mu samu cikakken hujjoji. Ka gane?
Okay, sir.
Evidence. Za mu zo kan wannan ne. Ka fahimce ni?
Okay, sir.
Za mu zo kan wannan.
Okay, sir. To ranka ya daɗe, shi Jackson ɗin fa, za mu iya zo mu kamo shi?
Shi ma ka ƙyale shi.
Okay.
Ka gane?
Okay.
Idan mun kama Jackson yanzu,
Okay, sir.
Honorable Muktar zai iya fitar da shi. Amma in mun same shi da evidence mai nauyi wanda zai sa shi Honorable bai isa ma ya karɓi belin shi ba.
Ya escape din shi, gaskiya ne. Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
That's it.
Ranka ya daɗe, na gan shi da pistol a jikin shi, confirm.
Yes, haka ne. He's not that powerful. Yes. Evidence ɗin bai kai yanda nake so ba ni. Ka fahimce ni?
Okay, sir.
Mu dai bi abin a hankali.
Gradually, sir.
Yes. That's it.
Gidan duniya. Gidan duniya.
7 IBM Street, Utako, Abuja. Domin ƙarin bayani ga nambar waya. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai, sa'annan muna maraba da masu siyan da yawa. Kamfanin Limas, ko kun san cewa yanzu haka yana nan yana garaɓasa har zuwa watan Janairu? Me kuke jira da ba za ku garzayo kamfanin Limax ba domin ku samu taku garaɓasar? Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Limax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Naija. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar wato VIP na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.